Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kashi na 17. Mainazi, wa ya aiko miki da wannan tuwon? Don na ga abincin Hajiya can ajiye. Nazira ta yi masa fari da ido sannan ta ce, "Ni na yi because of for you, kawai domin farin cikin ka, my babe." Ya janyo ta jikin shi sosai ya maƙale, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ina son ki, Mainazi na, ashe ke ma alkhairi ce a rayuwata." Ta yi saurin kai masa duka ta ce, "Bayan ni akwai wata mai alkhairin kenan?" Ta yi saurin dawo, ya yi saurin dawowa nutsuwar shi, ya lakuce mata hanci ya ce, "Sarkin kishi, to ba haka nake nufi ba. Na gode wa Allah da har kika iya wannan tuwon, Mainazi, ina son shi sosai fiye da tunanin ki fa." Nazira ta ɓata fuska cikin shagwaɓa ta ce, "To da ni da tuwon wa ka fi so?" Ya ƙara saka ta jikin shi ya ce, "Ke na fi so, amma kuma gaskiya duka na fi son." Ta yi saurin kallon shi ta ɓata fuska ta ce, "Mene?" Yana dariya ya shafo ƙasanta da bige mata hannu ya ce da ita, "Shi nake nufi, saboda yana saka ni nishaɗi sosai." Ta yi saurin rufe fuskarta cikin jikin shi tana dariya. A taƙaice dai nan suka lalace a falon yana ta yaban girkin. Daren ranar masu raya shi cike da soyayya da ƙaunar junansu. Ɓangaren Nana kuwa, tsawon sati ɗaya da saka ranar bikinta, amma har lokacin ba ta jin kanta cikin nutsuwa. Saboda Abdul ma ya bar garin gaba ɗaya, saboda baya iya ganin ranar da za a mallaka wani ita ba shi ba. Kuma ko a waya ma ba ta samun shi, ko ta kira ba ta zuwa. Hakan ya saka ta shiga wani sabon tashin hankali da ya bayyana kanshi a jikinta da fuskarta. Don kuwa nan take cikin satin ta yi ‘yar fuska, rama ta fito jikinta ƙarara, don ita damuwar rashin ganin Abdul ta fi mata kowace damuwa shiga mugun hali. Duk da cewa kowace mai girma ce, amma wannan ta fi tsaya mata a ƙahon zuci. Muktar da Basira kullum kwantar mata da hankali suke yi, sai ta yi kamar ta ɗauka, amma dare yana yi damuwar ta dawo mata sabuwa kullum. Ga Muktar ya kafe kai da fata akan shi fa ba zai janye ba, in dan shi take damuwar ta ma daina, saboda har gida ya je ya sami Ismail ya yi masa tatas akan tashin hankalin da ya saka Nana, kuma ya haɗa kai da wasu zaune gari banza suka tare shi a hanya, suka karɓe laptop ɗin, sannan suka karɓe wayar shi, don kawai ya samu matsalar Nana ta yi sauƙi, firgicin da take ciki ya ragu. Amma hakan ƙara tayar mata da hankali kawai, don ta san Ismail ba zai bar abin ya tafi a banza ba, saboda kuma ba damuwar ce ainihin abin da yake ɗaga mata hankali ba a lokacin. Fatar ta kawai ta ga Abdul ko kuma ta samu lambar shi su yi magana. Ranaku sai tafiya suke yi kullum kuma da abubuwan da ke faruwa ciki kuwa har zuwan Fatima budurwar Muktar gidan, tana ta zagin Nana, tana tsine mata tare da yi mata Allah ya isa akan raba ta da Muktar da ta yi. Nazira ma ciki ya fara bayyana kanshi a jikinta saboda laulayin da ta fara yi mai zafi, wanda ya janyo suka fara samun matsala da Ismail, saboda ko kaɗan banda amai ba abin da take yi, kuma gashi ta kasa ɗauke buƙatar shi kamar yadda ta saba. A gefe ɗaya kuma lefen Nana da Muktar ya kawo ba yabo ba fallasa. Hajiya ta ji daɗin ganin hakan saboda lefen Nanar ko kaɗan ba a haɗa shi da na Nazira. Shi yasa take ta farin ciki tana walwala, musamman ɗanta da ya yi bulaguro ya bar gidan, don gidan ta huta da takaici. Sai dai ciwon da Nazira take yi ne ya fara damar da zuciyarta, saboda ta san ta sarai da rakin tsiya idan tana ciwo tun tana gida, balle wannan mai dalili. Hakan yasa ta tura mata Ɗahara ta je gidan ta zauna ta dinga kula da ita, tana rage mata wasu ayyuka. Nazira ta ji daɗin zuwan Ɗahara sosai, don komi ita ce mai yi har gyaran ɗakin Ismail, amma sai ya fita, saboda ita ko kanta ba za ta iya mora ba, balle wani ya more ta ya ji daɗi. Wannan dalilin ne yasa Ismail ya fara sauya mata sosai, don shi mutum ne shi mai yawan buƙata, da ƙyar yake samu ya ɗan rage zafi da ita idan abin ya dame shi, dole bayan da zai yi. Shi yasa ya ƙara jin ko zai mutu ta dalilin auren Nanar, ba zai taɓa barin wani ya aure ta ba. Har ana saura sati ɗaya biki, amma babu abin da Nana ta shirya. Basira ce kawai take ta tsare-tsarenta ita da Ismail ɗin da abokan shi. Dan ta ce da shi ya daina biye sabgarta, da ta ga an yi auren lafiya ita da kanta za ta saduda. Ai kuwa duk da abin na damun shi, hakan yake ta shirin shi, don har gidan da za su zauna ya kama musu hayar shi. Ana gobe za a fara ɗaya daga cikin events ɗin da aka tsara ne. Tun da sassafe Nana tana kwance tana tunanin Abdul a ranta, don ko kicin ta kasa tashi ta je saboda damuwa. Sai ga kiran Muktar ya shigo wayarta, ta yi saurin kai kallonta ga wayar. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, ta so kar ta ɗauki wayar, kuma can ta canza shawara ta ɗauka.
Sai ga ta da zabura a firgice saboda abin da ta ji yana fitowa a cikin wayar zuwa kunnuwanta kamar haka: "Anty Nana, ɓarayi sun shigo gidanmu jiya da dare, sun daki Yaya Muktar sosai, har ma sun yanke shi a wasu wurare, har da wuyan shi da cikin shi ma." Ƙit kuma ta ji wayar ta katse. Cikin tashin hankali ta sauko gadon, jikinta yana rawa, jiki jiɓi ko ina sai sauko mata yake yi. Kasancewa da hijabi a jikinta yasa bata yi wani jinkiri ba, ta sauko ƙasa a guje za ta fita gidan. Hajiya ta yi saurin ƙarasa saukowa daga saman Alhajin tana cewa, "Ke kuma lafiya, ina zaki je haka?" Nana tana shekar kuka ta ce da ita, "Muktar ne, Muktar ne, ɓarayi suka je gidansu suka ji masa rauni da yawa." Ta ƙare maganar cikin rawar baki, sannan ta fito falon a guje ta yi bakin gate, har ta fita gate ɗin kuma ta dawo ta koma cikin gidan da gudu, ta yi ɗakin su ta ɗauko key ɗin motar su ita da Nazira wadda take ajiyar fada riga. Ta yi saurin yaye rigar ta zubar, sannan ta faɗa, jikinta yana rawa ta fisge ta a guje. Mai gadi ya buɗe mata ta fice yana yi mata fatar sauka lafiya. Gudu take yi na tashin hankali a saman titin, wanda Allah ne kaɗai ya kai ta gidan su Muktar lafiya. Ko gama rufe ƙofar ba ta yi ba, ta yi cikin gidan a guje, ko sallama babu, siɗik suka ganta kamar an kaɗo ta. Mahaifiyar Muktar da ke tsaye gaban ƙanwar shi tana nemo mata wata namba a wayar Muktar ɗin. Ta yi saurin kai kallon ta gare ta, a masifance za ta yi mata magana. Ƙanwar Muktar ɗin ta yi saurin miƙa mata wayar tana faɗin, "Gashi ya ɗauka, Umma." Ta yi saurin karɓar wayar ta fashe da kuka tana cewa, "Don Allah ka taimake mu da kuɗi Alhaji, wallahi Muktar ne ɓarayi suka zo har gida da nufin su kashe shi. Allah bai ba su sa'a ba, yanzu haka yana asibiti rai ga hannun Allah. An ce sai mun kawo kuɗi 170,000 za a yi masa aiki, saboda sun yanki cikin shi ma, aikin gaggawa ake son a yi masa, saboda rayuwar shi tana cikin haɗari sosai." Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta miƙa wa ƙanwar Muktar ɗin wayar, ta durƙushe tana ta kuka gwanin ban tausayi. Nana ma kukan take yi saboda wani irin tashin hankalin da take ji, tamkar ta fasa ihu ta bi daji. Jikinta yana rawa ta zo gaban Ummar ta durƙusa za ta dafa ta, ta yi saurin ture hannunta ta miƙe tsaye, bakinta yana kumfa, ta nuna mata ƙofar fita da hannu ta ce da ita, "Ki fice mana daga gida tun kafin ki janyo a kashe mu duka gidan a sanadinki. Na yi da na sanin biye wa Muktar da har na goya masa baya akan ya aure ki. Ashe ke ce babbar masifar da take tunkaro mu cikin ahalinmu, shi yasa hankalina ya kasa kwanciya. Fita na ce, kar in sake ganin ƙafarki a cikin gidan nan, kuma ko bayan raina Muktar yayi gangancin aure ki ban yafe masa, don ke ba matar arzikin shi ba ce, ta tsiya ce, baƙar la'ananniyar banza mai fuskar munafukai." Nana ta yi saurin durƙushewa ƙasa tana wani irin kuka iya ƙarfinta. Haushi ya sa Ummar Muktar zuwa wurinta ta fusgo ta da ƙarfi ta fito da ita gidan ta wurgar. Nana ta faɗi ƙasa har sai da bakinta ya ci ƙasa. Da sauri ƙanwar Muktar ta zo da gudu da nufin ɗaga ta, Ummar ta ture ta tare da kwaɗa mata wani ma ƙaƙƙarfan mari. Ba shiri ta ja baya dafe da gefen fuska tana hawaye saboda tausayin Nana da ya kama zuciyarta. Ummar cikin zafin rai ta ci gaba da cin zarafin Nanar, inda take shiga ba ta nan take fita ba, sannan ta juya ta koma cikin gidan. Ƙanwar Muktar mai suna Hajara ta iso gurinta cikin rawar jiki, ta ɗaga ta tana ba ta haƙuri tare da karkaɗe mata ƙasar da ta ɓata jikinta. Nana ta yi ƙoƙarin shanye kukanta saboda ganin mutanen da suka taru suna kallonta. Ta ja ƙafafuwanta ta nufi motarsu ta faɗa, har ta yi bas za ta bar ƙofar gidan ta hango motar Alhajinsu a ƙofar gidan ajiye. Nan take gabanta ya faɗi, jikinta yana rawa ta tsayar da motar ta fito ta je wurin Hajara ta ce da ita, "Wace asibiti ce aka kwantar da Muktar?" Hajara ta sanar da ita ba tare da ɓata lokaci ba ta fusgi motar ta bar ƙofar gidan, zuciyarta cike da fargabar kada Ummar Muktar ɗin ta sanarwa Alhaji Ismail ne ya turo a kashe Muktar, saboda zuciyarta ta tabbatar mata da cewa aikin shi ne ba na kowa ba. Tana sharar hawaye ta koma gida ta ɗauko cat ɗinta. Hajiya tana tambayar ta ya jikin Muktar ɗin. Da sauƙi kawai ta ce da ita, "Asibitin zan je yanzu." Ta fice ta sassarfa, jikinta yana ta rawa. Hajiyar ta bi ta da harara sannan ta yi mere ta ce, "Ni kam wannan yarinyar yaushe za ta bar gidan nan wai?" Ta ƙare maganar tare da ɓacin rai sannan ta yi kicin. Nana kam a guje take driving ɗin tamkar wacce za ta tashi sama saboda tsoron wani abu ya samu Muktar ɗin idan ba a yi masa aikin cikin gaggawa ba. A guje ta fito motar ta yi cikin asibitin kai tsaye ta nufi emergency, har ta jefa ƙafarta ɗaya cikin wasu Nurses suka tare ta saboda ganin yadda take a firgice, tashin hankalin da take ciki ya fito ƙarara a fuskarta. Hawayenta suna zuba akan fuskarta, ta fara roƙon su, bakinta yana rawa tana cewa, "Don Allah ku bar ni in gan shi, abokina ne, ni ce wadda zai aura. Ga kati na, aje a cire kuɗin da duk ake buƙata, a yi masa aikin da gaggawa don girman Allah." Nurses ɗin suka kalli juna, sannan ɗaya daga cikinsu ta ce da ita, "Me sunan patient ɗin?" Ta yi saurin faɗa Muktar Usman. Wata ta yi gaba sannan ta ce da ita ta biyo ta. Nana ta bi ta a baya har bakin ofishin wani babban likita. Ta yi masa bayanin komai sannan ya ce ta shigo da ita. Cikin mintuna ƙalilan aka shiga da Muktar ɗakin da za a yi masa aikin saboda an cire kuɗin cas cikin katin Nana, amma har lokacin ba a barta ta gan shi ba saboda yana on confusion sosai, shi yasa aka hana kowa ya gan shi sai tsirarun ma'aikatan asibitin da suke shige da fice a ɗakin tiyatar. Tsawon lokaci ba a gama aikin ba har Ummar Muktar ɗin da wasu 'yan uwansu suka dawo asibitin. Ganin ta yasa Ummar ta yo kanta da zagi cikin hargowa da nufin korarta asibitin. Wasu nurses da ma'aikatan gurin suka tsawatar da ita saboda hargowar da take yi musu a gurin. Gashi ko kaɗan ba a son hayaniyar mutane. Dole ta saduda ta koma gefe jefa mata gunduma-gunduman harara kala-kala. Nana kam zaune take kawai tana sharar ƙwalla jefi-jefi tare da roƙon Allah a zuciyarta ya sa a yi aikin cikin nasara. Mintuna a tsakani aka buɗe ɗakin tiyatar, aka turo gadon da Muktar ɗin yake kwance. Ya sha bandeji ta ko'ina a jikin shi. Fuskar shi ce kawai bata samu rauni ba. Dukkansu suka yi kanshi suna kuka saboda ganin halin da yake ciki ya ƙara firgita su. Nana ta yi ƙarfin halin zuwa ta riƙe ƙarfen gadon tana kuka har bakin ƙofar da za a kwantar da shi. Za ta shiga, Ummar ta yi saurin janyo ta ta dawo da ita tare da tura ta baya tana faɗin, "Ki fita ki bar min ɗana, don Allah ki fita rayuwar shi tun kafin a zo a ƙara kashe min shi a banza." Ta ƙare maganar tana ta wani irin kuka gwanin ban tausayi. Nanar ma kukan kawai take tana sauke ajiyar zuciya ba tare da ta ce da ita komi ba. Ɗaya daga cikin nurses ɗin da suka kai Nana wurin likitan ɗazu ce ta ƙaraso gurin ta dafa Ummar tana cewa, "Ki yi haƙuri Umma, kuma ki gode mata saboda ita ce ta biya kuɗin da aka yi wa yaron ki aikin. Don haka duk abin da ke tsakaninku ya kamata a ce kin tausaya mata Umma, saboda ita ma ciwon yaron naki ya ɗaga mata hankali sosai." Ummar ta miƙe ba tare da ta kuma kallon Nanar ba ta yi cikin ɗakin da aka kai Muktar. Nurse ɗin ta riƙo hannun Nanar, su ma suka shiga ɗakin har gaban gadon ta kai ta. Sannan ta kalli sauran mutanen da ke ɗakin ta ce da su don Allah su ɗan fita su ba su wuri. Dukkansu suka fito ɗakin aka bar Nana da nurse ɗin. Hakan ya baiwa Nana damar zuwa jikin gadon ta riƙe ƙarfen gadon tana ƙara yi masa kallo, hawaye ma suna kwaranya a kan fuskarta. Kukan da ya zo mata ne ya sa ta durƙushe ƙasa tana ta aikin kukanta da ya zamo mata jiki. Gudun ta tayar da shi ya sa nurse ɗin ɗago ta suka fito ɗakin tana ta shekar kuka. Kai tsaye ta kai ta wani wuri ta zaunar da ita tana ta rarrashinta saboda ta ba ta tausayi sosai, musamman da ta fahimci cewa akwai saɓanin da ke tsakaninta da Ummar Muktar. Da ƙyar ta shawo kanta ta yi shiru sannan ta ce da ita, "Na ji kin ce ke ce matar da zai aura, amma kuma na ga Ummar shi ba ta son ki da ɗanta. Ba kya ganin idan kika ci gaba da bibiyar shi tana kyarar ki hakan zai iya zubar miki da mutunci a idanuwan dangin shi? Ko kaɗan mutuncinta ba zai taɓa zubewa ba akan hakan saboda tana da ƙima sosai a gurinmu da kuma shi kanshi Yaya Muktar ɗin." Wannan amsar da suka jiyo daga sama ce ta sa dukkansu suka yi saurin kai kallon su gare ta. Ta ƙaraso ta tsaya gaban Nanar tare da riƙo hannunta ta ce, "Ki yi haƙuri Anty Nana, mu mun san ko da ba a yi aurenki da Yaya ba har abada ba za mu daina ganin girman ki ba, saboda ko wannan abin da ya faru ni na gano cewa akwai wata ƙullalliyar da ke kanki kike buƙatar addu'a. Don haka don Allah ki yi haƙuri da zancen ummar mu, don ba ma son a ce zumuncin mu da ke ya lalace saboda abin da baki da hannu a cikin shi. Don ko biyan kuɗin aikin nan da kika yi da yanda kika nuna damuwarki a kan shi ya wanke ki sosai daga laifin da muke ganin kin yi mana. Fatan mu kawai Ubangiji ya baiwa Yaya Muktar lafiya kuma ya kare shi da wannan azzalumin ko ma wane ne." Nana ta goge hawayenta cikin disasshiyar murya da ta gaji da kuka ta ce amin. Sannan ta miƙe tsaye tana murmushin ƙarfin hali ta ce da nurse ɗin, "Na gode sosai da kulawarki a kaina sis. Allah ya bar zumunci, na gode sosai fa." Ta ƙare faɗar hakan ta fara taku za ta bar gurin. Ta yi saurin juyawa ta ce da ita, "Sorry, na manta ban tambayi sunanki ba." Nurse ɗin tana ‘yar dariya ta ce da ita, "Sunana Abida." Nana Ta faɗaɗa fuskarta da wani murmushin sannan ta ce, "Nice name, thanks very much, sis Abida." Nurse ɗin tana murmushin ita ma ta bi Nana da kallo har ta ɓace wa ganinta saboda yadda ta ji ta burge ta sosai, uwa uba kyawunta da ya so ya tuno mata inda ta taɓa ganin fuskar. Nana kam kai tsaye motar ta nufa, ta tayar ta nufi gidan su Basira saboda babu waya a hannunta, shi yasa bata sanar da ita abin da yake faruwa ba tun farko. Basira tana ganin ta a hargitsen da take, ta fara cewa da ita, "Tunda na ji maganar nan, na san da cewa kina can kin rikice, wallahi dole ne mu nemo mafita tun kafin wankin hula ya kai mu dare." Lafuzanta suka ƙara saka zuciyar Nana rauni, ta faɗa jikinta tana kuka sosai. Mamar Basira da Basira suka taru suna ta bata haƙuri. Sai da ta sha kukanta ta rage baƙin cikin da ke zuciyarta, sannan ta ce da Basira, "Ina son ganin yayanmu domin in sanar da shi duk abin da yake faruwa, amma ba hali saboda ya yi blocking ɗina kuma ya saka ni a blacklist. Ko na kira ba na samu, yanzu kuma ban san ya zan yi ba ne." Ta ƙare maganar tare da zubo wasu ƙwallon masu zafi a kan fuskarta. Basira ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Wai me zai hana ki faɗa Alhaji duk abin da yake faruwa ne? Don shi ai mai tunani ne, zai auna abin a ma'aunin hankali. Na san ba zai taɓa ganin laifinki ba idan kika yi masa bayani." Nana ta yi shiru sannan ta ce, "Ni fa halin Hajiya ne ba na so, don muddin ta ji wannan maganar na shiga uku a wurinta." Basira ta kaɗe ta katse ta da cewa, "Ko ki faɗa ko kar ki faɗa, ba za ta taɓa fasa abin da take yi miki ba. Don haka gara ki tona sirrin kowa ma ya san da shi, tunda bai da imani. Ni wallahi gaba ɗaya ya ƙara sire mani, tunda har zai iya saka a kashe wani saboda kishin banzan shi na wofi." Nana ta gamsu sosai da zancen Basira, ta miƙe zuciyarta a ƙeƙashe da tonawa Ismail asiri, don ta gaji da wannan halin nashi na tumasanci, tunda har abin nashi ya zo akan kisan da ya ambata. Basira ta rakota har bakin motar tana ta ƙara jaddada mata ta fa sanarwa da Alhajin komi, kada ta kuskura ta ji tsoron idon Hajiya ko tunanin abin da zai je ya dawo. Ta faɗa kawai tunda abin nashi ba arziki a ciki, don ba wani dogon bincike 'yan sanda za su yi ba akan hakan, saboda yanzu ba gaskiya ake bi, kana ji kana gani za a murɗe ta kuma a zauna lafiya. Nana cikin wani sabon karsashi ta nufi gida, sai dai tun kafin ta isa ta ga wani babur ya sha gabanta. Cike da mamaki ta fara yunƙurin ficewa ta ji dalilin shi na yin hakan. Kawai ta ji an dawo da ita cikin motar da ƙarfi, aka rufe motar, sannan aka haƙa mata bindiga tare da bata umarnin ta bi mai babur ɗin nan. Jikinta yana rawa ta bi mai babur ɗin, suka yi ta tafiya har suka je wata sabuwar unguwa wadda yanzu ma aka fara ginin wata estate a wurin. Ba zirga-zirgar mutane ko ɗaya. Suna kaiwa inda suke so sannan aka ce ta tsaya. Wanda yake da bindigar ya fice motar, Ismail ya shigo ya zauna yana yi mata wani shu'umin murmushi. Ta yi saurin kai kallonta ga gefen shi tare da zaro ido cike da tsananin tashin hankali take yi masa wani kallo ta ce, "Me Muktar ya yi maka da ka tura aje a kashe shi?" Ismail ya haɗe fuska sannan ya ce, "Tambaya ma kike yi me ya yi mini? To, tun da kina son sani, matar da zan aura yake son aurewa. Kuma wallahi da a ce mahaifiyar shi bata yi mana alƙawarin ya fasa auren ki ba, da tuni ya sheƙa lahira, don ba zan taɓa zura masa ido ya aure ki ba. Kuma idan na kashe shi, na kashe banza, dan na shirya tushe duk wata hanyar da za a gano ni, saboda har 'yan sandan da aka kira suka je aka karɓe shi asibiti, tuni na sallame su sun kama gaban su. Wai ma dan ya raina kan shi hankali shine yasa aka sace laptop ɗina da wayata ko?" Ya yi wani gajeren murmushi sannan ya ce, "Na san ya yi hakan ne kawai saboda ke, don gudun a ɓata miki suna, saboda kin sanar da shi duka abin da ke tsakanina da ke, kuma yana son tseratar da ke a hannuna, shi yasa ya mani izgili. Bai san cewa kowace ya yi bayan hari ba, saboda ina da tarin bidiyos ɗin da yawa waɗanda idan na rasa ta can, ta wani ɓangaren dole na samu. Don haka daga ke har shi ba za ku taɓa yin galaba a kaina ba, don ke ma muddin kika ce za ki taru wani da zancen ni ne na sa a yi masa hakan, to kin ga kalar naki sakamakon da zai biyo baya, wanda ko me kika yi rantsuwa ba za a taɓa yarda da ke ba." Ya kunna mata wani guntun bidiyon ta a cikin motar shi lokacin da suke ta sa'in sa da shi zai dawo da ita gida ranar da ta je gidansu. Nana ta ƙurawa bidiyon kallo cike da mamakin jin maganganun ƙaryar da aka ɗora a bakinta yana cewa, "Ni fa wallahi Ismail ba na son auren Muktar ya janyo na yi nisa da kai, saboda jikina yana bani cewa sai ka fi gamsar da ni fiye da shi, shi yasa ba na son in aure shi. Alhali zuciyata tana wurinka, don haka tun da har ya ƙi barin auren nan ta lalama, to ni kuma zan sa a je har gida a kashe mani shi."
Durƙushewar da Nana ta yi saman sitiyarin motar tana wani hamshakin kuka ya sa shi kashe bidiyon yana dariya ba tare da ya sake cewa da ita komi ba. Ya fice motar ya rufe ƙofar yana cewa, "Wuce ki je gida tun kafin ki janyo in shigo in turmishe ki a nan gurin tun kafin a kai min ke gidana." Nana kam banza ta yi da shi, ta ci gaba da kukanta saboda tsoron ta sake cewa da shi wani abun kuma ya sauya da abin da ya yi masa daɗi. Ta ɗauki lokaci tana kukan, sannan ta waiga ta ko'ina bata hango kowa ba. Wurin tsit, ba alamun motsin wani mutum a eriyan gaba ɗaya. Nan take tsoro ya kama ta, jikinta yana rawa, ta tayar da motar ta fito unguwar. Zuciyarta sai kissima mata take yi ta tsere kawai ta bar garin, ta yi nisa da kowa, ko da za ta huta da bala'in Ismail. Shawara kala-kala zuciyarta take bata, sai dai kuma ta kasa ɗaukar ko ɗaya. Haka ta nufi gida. A falo ta tarar da Hajiyar zaune tana magana da Landi. Tana ganin ta ta ɓata fuska cike da takaici ta ce da ita, "Tunda kin sa wani mugu ya wargaza auren, ai sai ki zo ga gidan nan ki zauna, kuma ki je Alhaji yana neman ki tunda sai yanzu kika ga damar dawowa gidan." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.